لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، أنصتوا رحمكم الله. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa in jadaluka fa qul Allahu a'lam bima ta'malun. Idan suka yi maka jayayya ya Rasulullah fi amri dini, a cikin lamarin addini, to ka gaya musu Allahu a'lam bima ta'malun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala masani ne ga dukkan abin da kuka zama kuna aikatawa, fa yujazikum alaihi, zai sakanta muku da wannan. Wa haza qabla al-amr bil qital, wannan aya ta sauka ne kafin a yi umarni da yin yaƙi a wannan lokaci. Allahu ya kun bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi fima kuntum fihi takhtalifun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yi hukunci a tsakaninku ayyuhal mu'minun wal kafirun, ya ku mu'minai da kafirai, Allah zai yi hukunci a tsakaninku yawmal qiyamati, a ranar alqiyama, fima kuntum fi takhtalifun, a cikin abin da ku kasance wato kuna yin saɓani, bi an yaqula kullu min al-fariqaini khilaf qawl al-akhar, abin da yake na saɓani ga kowanne sashi daga cikin ku ko kuma kowanne ɓangare yana magana sabanin dan uwansa, wannan ya ce shine kan gaskiya, wannan ya ce shine gaskiya. To lallai Allah zai sakayya a tsakaninku a ranar alkiyama, zai hukunci akan wannan sabanin da kuke a tsakaninku. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis sama'i wal ardi, ai istifhamu litaqrir, wannan istifhami ne amma an yi shi ne don taqrir, a tabbatar ne cewa hakika Allah ya san abin da duk yake sammai da ƙasai gaba ɗaya. Inna zalika, lallai wancanan kama zikir abin da aka ambata fi kitab, ai yana a cikin littafi, ai lawul mahfuz, shine lawul mahfuzun nan. Inna zalika, lallai hakika wannan ai ilmu ma zikira, ilimin abin nan da aka ambata, alallahi yasir, mai sauƙi ne ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa ya'buduna min dunillahi.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunzil bihi sultanan, su suna bautawa koma bayan wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala abin nan da ya zamanto ba su da wani ai wa sultanan, wato dalili ko hujja. Wala asnamu, su ne gumaka, suna bauta musu ai. Wa ma laysa lahum bihi ilm, kuma sannan ba su da wani ilimi ga wannan abin da suke bautawa, annaha aliyatun, cewa wai wa'annan gumakan wai ababen bauta ne, ba su da wani hujja akan wannan, sannan kuma ba su da wani ilimi akan wannan. Ba su riƙi wani ilimi cewa wai gunki abin bauta ba ne, sannan kuma in an tambaye su hujja ma ba su da wata hujja na bauta wa waɗannan gumaka da suke yi. Wa mali zalimina min nasir, su azzalimai al mushrikina, wato su ne mushrikan nan, ai ba su da wani mai taimakon su, yamna'u anhu la azaballahi, wanda zai hana su samun azaba Allah, ba su da shi. Dukkanin abin da suka yi nan to ba su da wanda zai hana su ga azabar Allah. Shi Allah yake cewa idza alaihim ayatuna.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa za tu alaihim ayatuna, yayin da ya zamanto an karanta musu ayoyinmu min alqur'ani, daga alqur'ani, ay bayyinatin, wanda suke ayoyin nan zahiratun bayanannu ne, ay ta'rifu fi wujuhil ladzina kafarul munkar, sai wato kaga kyama daga fuskar waɗannan da suke kafirai, ayal inkari laha, wato al inkaru laha, wanda suke inkari gare ta, ai asarahu min al karahati, wato gurbin kyamar ayoyin Allah zaka gani a fuskar su, wala busi, ai da ɗaure fuska da turbune fuska yayin da ake karanta musu ayoyin Allah, to sai ka ga fusakunsu ya nuna kiyayya na wannan ayoyin a take, ba wai kiyayyar iya zuciyarsu kawai, a fuskar su ma sai ka gane suna kin wannan ayoyin Allah. Za ka ga fuskar su ta yi cidi-cidi, ta turbune saboda kiyayyar ayar Allah da ake karanta musu. Yakaduna yasduna bil ladina yatluna alaihim ayatina, za ka gansu su waɗannan da suka zamanto ana karanta musu ayoyin nan, ai za ka ga har sun kusanta, ai ya ƙa'auna, ya zamanto suna aukawa bil ladina yatluna alaihim ayatina, ga waɗannan da suka zamanto suna karanta musu ayoyin namu, yaqbiduna al qur'ani, za gansu suna wato dankewa bisa qur'ani, wato ba sa ƙaunar qur'anin nan, hatta law qadiru, lallai har dai a ce da za su iya lawaqa'u alal qari, da za su iya aukawa akan mai karanta musu alqur'ani wa ba da shubi su azabtar da shi ma a wannan lokaci. Qul, Allah ya ce ka gaya musu, fa unabbiukum bi sharri min dhalikum, afa unabbiukum bi sharrin min dhalikum, yanzu bana ba ku labari daga abin da yake mafi sharri daga wancananka ba, ai bi akrahi alaikum, daga abin da yake mafi kyama gare ku min alqur'ani, daga alqur'anin na almutalawi alaikum, wannan da ake karanta muku shi. A antum tukrahuna alqur'ana, ku kuna kyama alqur'ani ana karanta muku. Wa nabiyukum bi shay'in tukrahuna wa ashaddu min alqur'ani, Allah ya ce to zan ba ku labarin abin da yafi alqur'anin kyama a gunku. Ba dai qur'anin kuka ce kun ki ba, kuna kyama? Allah ya ce to zan ba ku labarin abin da za ku kyamace shi fiye da ma alqur'ani, tunda ba kwa jin daɗin qur'ani, ana karanta muku kuna muzanta fusakunku, kuna ɗaure fuska, zuciyarku ba kyau saboda ana karanta muku qur'ani. Allah ya ce to zan ba ku labari daga abin da za ku kyamace shi fiye da alqur'anin. Ɗaya annaru, ai ita ce wuta, wa'ada Allahu allazina kafaru, wannan da Allah tabaraka ta'ala yayi alƙawarinta ga wanda suke mutane kafirai, huwa annakum jami'an min alin nari, cewa ku ɗin nan gaba ɗayan ku ai yan wuta ne. Ai wa hadha ashaddu alaikum min alqur'ani, wannan ya fi tsanani a gare ku daga alqur'ani, tunda kun ki qur'ani to ga wuta nan. Ai ko wuta ai tafi muni ko tafi kyama ga alqur'anin da ake karanta muku. To shi Allah tabaraka ta'ala ya ce dukkan su yan wuta ne, wa bisal masir, lallai makoma ta munana. A ce dai wuta ita ce makoma, to wannan makoma ta yi muni. Allah kiyaye.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Aziz. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane ahlu makkata, ya ku mutanen Makka da kuma mutanen duniya ma gaba ɗaya, duriba masalun fastami'u lahu, lalle ana buga misali, to ga misali nan an buga muku shi, ku ji wannan misali. Allah ne ke cewa ga misali zan muku, duk wannan abin da kuke yi na shegantaka da lalata, to misali gumakan nan da kuka ce kun ajiye su kuna bauta musu, to Allah ya ce to bari in ba ku wani misali yanzu. Shine Allah ya ce ai wannan misalin ku je shi. Allah Tabaraka wa ta'ala daraba masalan, Lalle Allah ya buga misali, fastami'u li hadha misali. To ku ji dai, ku ji wannan misali da ake buga muku. Innal ladzina tad'una min dunillahi, wannan abin da kuke bautawa koma bayan Allah ɗin nan, gairihi wal asnamu, su ne gumakan nan, lan yakhluqu zubaban, ai lam yaqdiru ala khalqi zubabatin wahidatin. Duk gumakan nan kaf din su in an hada su aka ce su halicci kuda, kuda ƙwaya ɗaya, duk gumakan duniya ba su iya halitta kuda ƙwaya ɗaya ba. Allah ya ce misali ne zai ba su, ba dai kun ce ga su ba, to ga kuda nan, duk gumakanku ba za su iya halittar kuda ƙwaya ɗaya ba in duk duniya gumaka sun taru gaba ɗaya. To ka gani sai ce walau ijtama'u lahu, ko da sun taru gaba ɗayan su, ai iza ijtama al asnam jami'an, da duk gumaka gaba ɗaya sun taru, ai li ijadi zubabatin wahidatin, dan su zo da kuda ƙwaya ɗaya, ma qadiru, ba za su iya zuwa da kuda guda ɗaya ba. Wa in yaslubu zubabu shay'an, kai da a ce ma kudan zai zo ya ɗauki wani abu daga jikin su gumakan, ai mimma alaihim min at-tibi, daga abin da yake a gare su na daga turare, wa za'afaran al-mulattakhina bihi, da za'afaran da ake mulke gumakan da shi, su suna shafe gumakan da turare masu tsada, a zo a shashafa wa gunki, a samu turaren za'afaran a mummulke gumakan da shi. Allah ya ce la san izumi, ai ba za su iya ƙwace wannan wato abin da kudan zai zo ya ɗosana daga jikin gumakan ba. Ma'ana shi gunkin da wannan kudan zai zo yana tsotsar turaren ko za'afaran ɗin daga jikinsa, ba zai iya korar kudan daga jikinsa ba. An zo ma ba maganar halittar ba, baya ga ba za su iya halittar ba, to in ma gumakan sun zo yanzu kamar kai ɗan adam, in misali in kuda ya zo zai shiga hancinka ko bakinka ko wani abunka zai taɓa, kana iya korarsa ko? To ba magana Allah ba, ɗan adam ma yana iya wannan. To amma shi gunkin nan duk abin da kudan zai zo yayi yana tsotsar wannan abubuwan da suke mulke shi da shi, ba zai iya korar kudan daga jikinsa ba ma. Ka gani ko? Eh, lijahalihim, saboda jahilcin su, ai su saboda jahilcin waɗannan kafirai, ai yu'alliquna tiba wa zafarana alal asnami ta'ziman la, wai su suna zuwa su rarrata yawa wannan gumakan, bayan sun mummulke su kuma su zo su rarrataya musu wato turare masu ƙanshi masu ƙarfi da zafarana su rarrataya musu, ai wai don girmamawa ga su wayannan gumaka. Ai fa yaqa'u zubabu ala sanami, wato sai kuda ya zo ga kan wannan gunkin nan, ai ya sulubahu ma da tsaka bihi, sai ya zamanto ya zo yana tsotsar abin da ainihin aka mulke wannan gunkin da shi. Wala yaqdiru ala taradihi, ba zai iya korar shi kudan ba. Miskinin li ajizihi, saboda miskini ne da gajiyawar sai ƙarshen miskini ne wanda ba zai iya korar kuda daga jikinsa ba, ai ƙarshen miskini kenan. A gani? To fa kaifa yubaduna shuraka lillahi ta'ala, to ta yaya ne za a ce wai wayannan ababuwan bauta wa Allah, ababuwan bauta ne, abubuwan tarayya ne ga bauta wa Allah, ga bautar Allah, su ma wai ababen bauta ne. To kaga wannan ai jahilci ya kare a nan wajen. Shi Allah ya ce da'ufa talib wal matlub, lallai shi mai bauta wa irin wannan abun bauta lallai ya raunana, ya gajiya. Wal matlub, shi ma wanda ake bautawan shi ma ai ya gajiya. Ai kaga al-abidu allazi ya'budu hadha da'ifun, duk mai bauta wa wannan abun bauta kuwa wanda ba zai iya korar kuda daga jikinsa ba, mai bauta wa wannan abun bautar lallai ya kai ƙarshe a wajen gajiyawa, a wajen rauni. Wani irin raunin hankali ne wannan? Wani irin ƙanƙantar tunani ne wannan? Eh, to sannan ai da'iful aqli, shi kuma yawa mai raunin hankali ne shi wannan. Sannan wala amudul ladzi la yaqdiru an yakhluqa zubaban, sannan shi abin da ake bautawa wanda ba zai iya ainihin halittar kuda ba, wala an yasattari da min shay'an, shi ma ko ba zai iya kora wa kansa ko da kudan ba ma daga jikinsa ba, ai shi ma mai rauni ne ƙwarai da gaske. Ai da ufa talib wal matsalub, wato da shi mai bautar da wanda ake bautawar dukansu raunana ne kuma gajiyayyu ne, sannan ko masu raunin hankali ne masu bautar. Allah ya ce ma qadarullah haqa qadrihi, lallai ba su ainihin girmama Allah ba a irin cancantar girmansa ba, ai azmatihi, wato girmansa kenan, ma azamullah haqa azimatihi, wato ba su ga wato bauta girmama Allah ba, ba su kaddara Allah a irin girman da Allah tabaraka ta'ala yake da shi ba.
Aw ma arafullah ka ma'rifatihi, ko kuma ba su san Allah ba irin cancantar sanin da Allah yake ya kamata a san shi ba. Wannan ba su san Allah ba. Hai su shirku na bihi hadha sanamul ajiz, yayin da suka zamanto suna tara Allah da wayannan gumaka gajiyayyu. To wannan ai ƙarshen rashin sanin Allah kenan, ko kuma ƙarshen rashin ganin girman Allah kenan. Wannan gajiyayyen da ba zai iya kansa komai ba, kuma ka ce shi ma abun bauta ne, ka tara Allah da shi, lallai wannan ƙarshen rashin sanin Allah da rashin sanin girman Allah kenan. Inna Allah la qawiyyun, lallai haƙiƙa Allah mai wato mai ƙarfi ne. Ai anna Allah tabaraka ta'ala qadirun ala kulli shay'in, domin shi Allah tabaraka ta'ala mai iko ne bisa kowane abu, azizun sannan mabuwayi ne, ghalibun ala amrihi, mai rinjaye ne a bisa dukkan lamarinsa tabaraka ta'ala.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Basir. Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Lallai Ubangiji tabaraka ta'ala yana yin zaɓi daga manzanni da kuma manzanninsa daga mala'iku sannan kuma daga mutane. Allah yana zaɓa daga manzanni daga mutane ya sa su manzanni, sannan kuma ya zaɓa daga mala'iku su ma ya ba su aike. Lamma qala mushrikuna, yayin da mushrikai suka ce a unzila alaihi zikru min bainina, yanzu shi wannan ya zo kawai a ce wai shi aka saukowa da alqur'ani a cikin mu, waye fa? Muhammadu ne fa. To ya za a zo a ce wai shi aka saukowa da alqur'ani a cikin mu? Ina ma dai cewa la'anzala mala'ikatan, da ma dai mala'iku aka aiko da sai mu imani. Akwai wata da Allah yake cewa da mala'ikun ma aka saukar musu ba za ma su imani da mala'ikun ba kuma. Wannan kuma daga sha'anin Allah ne imani. To Allah tabaraka ta'ala yake cewa sai suka ce wai yanzu a aiko shi wannan, shi za a aiko a ba alqur'ani, kuma gashi a tsakaninmu muna ganin sa yana ganin mu. To kaga fa wannan wancananka da suke yin gani gani a janabin sayyidina rasulullahi, su dinga faɗan maganganu dai ba daɗi ma maimaita irin wannan, masu kallon raini da gani gani aka sai ce ai ya gama aiki, ai shi ma kaman kowa ne, ai kaza kaza. To wannan ɗan uwan wayan nan ne, ɗan uwan wayan nan ne. Duk wanda yake faɗa irin wannan to ɗan uwan wayan nan ne. A unzila alai zikru min bainina, Allah tabaraka ta'ala, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce Allahu yastafi min malaikati rusulan wa minan nas. Ai Allah yana zaba daga ainihin mala'iku da mutane ya turo su. Ai istafa min malaikati Jibril wa Mika'il. Allah ya zaba a mala'iku Jibrilu da Mika'ilu. Wannan a mala'iku babu sama da su. A mala'iku duk mala'ikun Allah ba kamar Jibrilu. Mai taimaka masa shine Mika'ilu, dan uwansa kenan, shine na biyunsa a muƙami. Mala'iku wannan guda biyun ba sama da su. Ai wasafa minan nasi Muhammadan wa Ibrahim. Allah ya zaɓa a mutane kuma shugaban Annabi Muhammadu salam. Kaga anan sai aka kawo na farko da na biyu. Annabi Muhammadu duk annabawa ba kamar sa, shine gaba ɗaya shugaba. To annabi na biyu wanda ke bin bayansa wanda ba irinsa daga manzo Allah sai shi, shine Annabi Ibrahim. To kaga Allah sai kawo annabawa guda biyu, shugaban gaba ɗaya da mai bi masa Annabi Ibrahim. Mala'iku su ma guda biyu, shugaban mala'iku Jibrilu da mai bi masa. To sai ya ce Allah shi ya zaɓe su daga cikin dukkanin halittunsa gabaki ɗaya. Ai ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Shi Allah tabaraka wa ta'ala, na'am.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Shi Allah ya san abin da ke gaba gare su da abin da ke bayan su, ai ma gaddamu wa ma khallaf, da abin da suka zama sun gabatar da kuma wanda ainihin za su yi nan gaba. Wa ila Allah turja'ul umur, dukkanin makoma tana ga Allah tabaraka wa ta'ala, komai gun Allah zai koma tabaraka wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Lihun ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu, ay ya ku wanda kuke masu imani, ay ruk'u, ku yi ruku'u, wasjudu, sannan kuma ku yi sujada, ay sallu. Abin da ake nufi anan ku yi sallah kenan. Abin da ake nufi ku yi sallah.
Shine ma'anar ku yi ruku'u ku yi kuma sujada. Ai as-salatu bi ruku'i was sujudi, sallah wadda ake hada ta ai mata ruku'i ai mata sujada, khasatun bi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kalar wannan sallar to ta iya al'ummar manzon Allah ce kawai. Mu al'ummar Annabi Muhammadu mu aka bawa sallah da ake mata ruku'i ai mata sujada. Amma duk annabawa suna yin sallah, su ma al'ummatan suna yin sallah, amma ba irin wannan ba. Sallah mai ruku'i da sujada sai mu al'ummar annabi, sai mu yan gata. Mu kada aka ba irin wannan kalar mu yi ruku'i mu yi sujada ba, duka a cikin sallah. To wannan sallah irin tamu ce mu kadai. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wabudu rabbakum, ku bauta wa Ubangiji ku, wahidu, wato ku kadaita shi, waf'alul khaira la'allakum tuflihun, ku aikata dukkanin alkhairi, ay jami'ul khairi, dukkanin alkhairi, kasilatin rahimi, ka wato kamar sada zumunta, wa makarimul akhlaq, kamar kuma kyawawan ɗabi'u, kamar kyawawan ɗabi'u. Ku yi kyakkyawar ɗabi'a. Kyakkyawar ɗabi'a ne da kake gani ba abin da ya kai ta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama bu'istu li utammima makarimul akhlaq, ni an turo ni ne dan in cika kyawawan ɗabi'u. Ɗabi'ar da maƙiyi ma ya yadda kai mutumin kirki ne, duk ƙiyayyarsa kuma da kai sai dai hasada, amma ya yadda kai mutumin kirki ne. Kyakkyawar ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta sa ya cinye duniya gaba ɗaya, ya haɗiye dukkanin kowace irin halitta da kyakkyawar ɗabi'a sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa zaka ga dukkanin mutanen kirki to abin da suke ƙoƙari shine koyi da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kaga yabon da Allah ya tashi wa manzon Allah, wanda bai yabe shi kamar wani yabo kamar wannan ba, yabo ya masa akan kyakkyawar ɗabi'arsa. Yace wa innaka la ala khuluqin azim, ya rasulullah, wallahi kana kan tadodi manya-manyan ɗabi'u kyawawa, kyakkyawar ɗabi'a. Shi yasa zaka ji wani mai faɗa yana cewa, mai yabo yana cewa a sana ala akhlaqikal khallaqu, yanzu shin wani mai yabo ya yabe ka bayan Allah tabaraka ta'ala ya riga ya gama yabanka gaba ɗaya? Allah ya riga ya gama yabanka ya Rasulullahi, to kuma waye zai yabe ka bayan yaban da Allah yi? Sai dai kowa ya kwatanta. Sai dai kowa ya kwatanta. Ko Shehu radiyallahu anhu yana faɗa yana cewa azimun azimul khuluqi ainun li rahmatin wa man mala yawman anhu laysa bifaizi. Azimun, shi manzon Allah mai girma ne wanda babu irinsa, azimul khuluqi, sannan kuma mai girman ɗabi'a ne sallallahu alaihi wasallam, ainun li rahmatin, sannan kuma shine ainihin rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man mala yawman anhu laysa bifaizi, duk wanda ya karkace daga barin bin manzo sallallahu alaihi wasallam, to wannan ya kasance tababbe mara arziki, mara arziki. Saboda ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗabi'a ce wadda ba irin ta. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala yake cewa lallai ne ku yi kyakkyawan ayyuka kuma ku yi kyakkyawar ɗabi'a, la'allakum tuflihuna, ko dai ku cewa kwa samu ku zama ma'abota rabo. Ai sallu lillahi tabaraka wa ta'ala, wato ku yi sallah ga Allah tabaraka wa ta'ala, ai salawatul kamsi, wannan salloli guda biyar. Ai wannan salloli guda biyar ɗin nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rubuta wa bayinsa a cikin wuni da dare. Wa wahidu tabaraka wa ta'ala, ku zamanto kun kadaita shi, waf'alul khaira, sannan kuma ku aikata dukkan ayyukan alkhairi. Abwabul khairati khasiratun, wato hanyoyin aikata alkhairi suna da yawa. Alkhairi, in an ce alkhairi ba abu ɗaya ba ne, abubuwa ne tuni da yawa. To tun da aka ce aikata alkhairi, to in dai ka ga alkhairin ko makankantarsa ka aikata shi. Muna yawan kawo kisar Abdul Mansur wanda ya yi ayyuka na alkhairi wanda yake tunanin wannan ayyukansa na alkhairin da su ne zai samu ya samu gafara Allah shiga aljanna. Saboda ya yi tsawon shekaru sama da shekara 60 yana bautar Allah, da daddare ya tsaye da sallah ta dare ƙiyamun laili, da rana ya yi azumi, wata rana ya sha, yana yin haka. Sannan Allah ya ba shi dukiya, ya zamanto ya ba da dawakai 1000 da kayan yaƙin su saboda Allah, ya yanta kuyangi 1000, ya je umra sau 1000, ya yi aikin hajji sau 60 a rayuwarsa, ya yi abubuwa na alkhairi da yawa. Shikenan sai ya rasu. Da ya rasu sai ya haɗu da Allah a wani irin haɗuwa wanda ba ta yi daɗi ba. To shi kuma ɗansa sai yake ta wato ta'alluƙin son ya rayu, Ya ratayu da ganin halin da babansa yake ciki. Kullum yana ta ƙoƙari Allah ya nuna masa ya ga yaya babansa ya aikata aiki kaza na alkhairi, yayi kaza, yayi kaza. To lallai yana sa ran lallai babansa zai gan shi a cikin abubuwa na daɗi maya maya. Rannan kawai sai mafarki da baban nasa. Mafarki da babansa, ya ce, "Baba, ya lamarin alkiyama?" Ya ce, "Ba daɗi." Ya ce, "Na haɗu da Allah, na haɗu da mala'iku masu tashin hankali, na haɗu da kaza, na haɗu da kaza." Ya ce, "Subhanallahi." Ya ce, "To ya aka yi wannan abu?" Ya ce, "To haka aka yi." Ya ce sai Ubangiji tabaraka ta'ala, ya ce na ce wa Allah, "Ya Allah, ni ne na yi kaza, ni ne kaza fa, ni ne kaza." Allah ya ce, "To duk wannan aikin da kai ai ban karɓa ba, ban karɓa ayyukan naka ba. Inda ban karɓa aikin naka ba, to me aikin kuma, ina aikin yake?" Sai Allah ya ce, "Amma ka taɓa yin wani aiki alheri guda ɗaya. Wata rana kana tafiya a hanya, sai ka ga wata ƙaya a ainihin ta tsaya a bakin hanya, sai ka sauka daga abun hawanka, ka ɗauke wannan ƙayar, ka jefar da ita don kar wani al'ummar musulmi ya taka wannan ƙayar ya cutu da ita. Allah ya ce, "To akan wannan ƙayar na gafarta maka, akan wannan ƙayar. Amma duk wannan aikin da kake gani kayi tuni," Allah ya ce, "duk ba da shi na gafarta maka ba." Sai yake ba waɗannan nasa labari, ya ce, "To amma Allah ya gafarta mun saboda wannan aikin da na yi na alkhairi, wanda ni na ma manta ma na yi wannan aikin a rayuwata." Shi yasa aikin alkhairi duk kankantarsa kar ka raina, ko mun kankantarsa, in dai alkhairi ne ka yi shi kawai.